أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa duk abin da za mu faɗa ya yi muwafaƙa da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya sa kuma abin da za mu faɗa a yanzu ya zama sanadi na samun mafita da waraka na wasu ‘yan uwa akan halin da suke ciki na jinyace-jinyace. Ya kamata a ce dukkanmu mu san meye ma'ajum, yaya ake haɗa ma'ajum. Abin da ake kira ma'ajum shine duk wani garin magani, sawa'an habbatu sauda, sawa'an hulba, sawa'an qishr ruman, in har za ka haɗa shi da mai, ka haɗa shi da zuma, a dama shi waje ɗaya, ya zama an dama zuma da wasu garin magunguna har da mai, ya zama ma'ajum. Ai shi Maclean ma ma'ajum al-asnan ake ce masa. Me yasa ya zama ma'ajum? Saboda wannan liquid din. To akwai ma'ajumin rijal, akwai ma'ajumin nisa, akwai ma'ajumul atfal, akwai kuma asalin ma'ajum asalin na shuyukh. Wato wai shi maganin sai suka kasa shi kashi uku. Ma'ajumin nisa shi kuma sun kasa shi kashi biyu. Akwai ma'ajumin nisa limasul jinn al-ashiq, akwai ma'ajumin nisa limasul jinn, akwai ma'ajumin nisa li ilaji sihir. Duk ba wani abu ba ne, yadda aka harhaɗa magungunan ne. Shi yasa yana da kyau idan Allah ya taimaki mutum ya samu littafin An-Nishad wal Quwwa wa Shifa'u fil Aghziya na Abu Marwan al-Andalusi, duk waɗannan magungunan zai kawo maka, ga adadin lita kaza na zuma, ga adadin cokali kaza, ga adadin abu kaza, ga adadin kuma irin wutan da ake so ka ɗora maganin, ga adadin minti kaza da ake so ka yi. Wannan duk yayi ƙoƙari a ciki, Allah ya saka masa da alkhairi. Littafin akwai volume 1, akwai volume 2. To shi ma'ajum na mas na ashiq, abin da ake buƙata mutum ya yi amfani da shi akan marar lafiya, wato duk matan da aka samu aljani ko ya sanya mata kaman cuta na fibroid, ashik take da shi. Ya kamata mu fahimta cewa shedani fa yakan fake da cuta a jikin mace, shedani yakan fake da cuta a jikin namiji. Idan mace ta ɗauki lokaci bata aihu ba, to cuta biyu yakan iya samunta. Akan iya samun medical, akan iya samun spiritual, akan iya samun asibiti, akan iya samun addini. Shi yasa likitoci na addini duk rubutun da suka yi ba sa faɗa da zamani kuma ba sa cin karo da zamani. Bilhassali ma sukan ce in an zo wajenka da jinya, ka yi ƙoƙari ka tura marar lafiyan ya je asibiti a yi bincike, layinsa ne ko ba layinsa ba ne. Amma da ke likitocin Najeriya wasu daga ciki akwai daƙiƙai masu hasada, wasu daga ciki kuma akwai ahlus sunna mutanen kirki. To daƙiƙai masu hasadan su suka kawo musulmai da musulunci cikas, kuma sun kasa amfanar da al'umma komai. In suka yi jinya aka je Turai sai a samu sun yi kuskure. Amma mutanen kirki cikinsu in suka yi jinya suka ga yafi ƙarfinsu, a da kafin sunna ya zo sai a je a yi maganin gida. In an samu mai addini kuma yana tsoron kar ya ce a je maganin gida ka je wajen boka, sai ce kai musulmi ne, ka je a yi ta addu'a. To yanzu kuma da aka samu wayayyu mutanen kirki sai su ce a je a yi maganin musulunci. To su kuma wayancan daƙiƙai masu hasada, saboda sun gamsu cewa sun rabu da manzon Allah, domin duk wanda yake inkarin likitancin manzon Allah ya yi hannun riga da manzon Allah. To su Furtawa ma suke ba su yadda da maganin musulunci ba, amma sun yadda da na arne in ce. To ai fa nima, alhamdulillah, shikenan. Almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Ko ai duk abin da kake so kana tare mene da shi ranar alkiyama. To cutan in jinnun ɗaukan lokaci bata aihu ba, sai kuma Allah ya jarabe ta da cuta na fibroid. To zaka iya samu kai likita na addini, ta zo tana da masul janal ashik, tana da infection, kuma tana da fibroid, kuma tana da aljani. To nan hanyar da zaka magance mata shine sai ka dora ta akan ma'jumin nisa li masul jinnil ashiq. To ku saurara ku yadda ake hada ma'jum ɗin nan. Shi ma'jum ɗin nan yadda ake hada shi, na farko da ka je ka samo zuma lita guda. In ka samo zuma lita guda, to amma in koya muku asalin na gargajiya mai kyau ko na zamani? Domin na gargajiya, wai na gargajiyan da nake faɗa, amfani da itatuwa na gaskiya shi ne nake nufi. Kamar yanzu Algeria, in aka dafa magani a tuwon ƙasa, malam, ya fi inganci. Aka dafa a tukunyan ƙasa da kuma ice. Maganin da aka dafa shi a tukunyan ƙasa da ice ya fi maganin da aka dafa shi a tukunyan bature da gas. Saboda yadda na tukunyan ƙasa yadda ya haɗu, zuman ta haɗu da maganin, ya ɗauki lokaci bai lalace ba, shi wancan bulbul ne. Kaman kazan gida ne da kazan agric, wanne ya fi daɗi? Wanne ya fi inganci? Wanne ya fi lafiya? To abin da ya sa na ce na gargajiyan, ba mun sake sunna ba ne, a asalin wai na iyaye da kakanni. To yanzu in ai kuma nan birni ne, ai babu tukunyan ƙasa a garin nan. Akwai? Don aka samu tukunyan ƙasa, sai a haɗa wuta. Idan aka haɗa wuta, sai a ɗora tukunyan ƙasan a kai. In aka ɗora tukunyan ƙasan a kai, sai a zuba ruwa. Ruwan da da a zuba ana buƙatan har icen sai ya fara ci, sai icen ya zama ya haɗu, ba wai bulbul ba. Lokacin da wannan ruwan yake ƙoƙarin ƙonewa, sai ka kawo mayuka guda shida. Mai na farko za ka kawo man zaitun, mai na biyu za ka kawo man habbatus sauda, mai na uku za ka kawo man hulba, mai na huɗu, man me na ce? A man mene? Farko man zaitun, man habbatus sauda, sai man me? Man hulba. Sannan sai na uku, a sai na huɗu, sai a nemo asalin zait laus. Idan an samo zait laus, daga nan kuma sai a je a samo asalin zait jauzul hindi, shine man kwakwa. Jauzul hindi shine man kwakwa. An samu biyar. Na shida kuma sai a kawo za'afaran, za'afaran ɗin da ka sani sai a sa. To waɗannan magunguna za a haɗa su, sai a ɗora su akan wuta. Amma za'afaran ɗin, in an sa waɗancan magungunan, aƙalla manyan cokali aka samu guda goma goma, kaga kana da asalin 10 mil kenan. A kana da 100 mil. To sai ka kawo shi za'afaran ɗin, aƙalla kar ya wuce cokali 5. Kar ka mance fa, wannan ruwan fa yana tafasa, sannan kuma ga mai ka zuba ciki, zai haɗu ya ci gaba da ba da wuta. To daga nan sai ka kawo khaltit kamar cokali 3, sai ka zuba, sai ya ci gaba da haɗuwa. In ka kawo khaltit, sai ka sake kawo qustul hindi, sai ka zuba. Amma lokacin da kake zuba qustul hindi, ana buƙatan ka gauraya. To sannan a gefe sai ka samu kaltufa, a haɗa shi da garin hulba. Amma shi kaltufa ana zuba masa zuma lita guda ne, shi kuma kar ya wuce cikin gwangwanin madara guda 2. Domin su Larabawa sun ce za a yi amfani da fanjan arba, mana fanjan a Larabci irin ƙaramin kubbayan nan na shan shayi. To shi wannan ƙaramin kubbayan, in ka lissafa kowane guda huɗu yana ɗaukan cikin gwangwanin madara ne. Akwai wani ɗan kubaya na shan ƙahawa da Laraba suke amfani da shi.
Kankani wanda ga sun zuke shi su ajiye shi. To idan aka zuba aka haɗa shi da zuma, sai ka zuba wannan zuma da aka dama shi da hulba da kaltufa a cikin waɗancan mayuka da ka zuba, sai a bashi akan wuta ya ta tafasa. Aƙalla ana so bai tafasa na ƙanƙane ba, ana so akan wannan wutan ya samu awa 5 ko awa 4. To idan ya haɗu da kansa haka, za ka ga wannan man da ka zuba ya haɗu da zuman ya taso ya komo sama. To wannan in ka ɗauka, duk matan da take da cuta a ciki inda yana alaƙa da jinnu kai ruƙuya, ko da fibroid take da shi, suka ce tana amfani da shi sai dai ta tsuguna ta ga kaman ta yi ɓari, Allah ya fitar da wani abu daga jikinta. Allah ya sa mu dace. Saboda yanayin lokaci da mu tsallake, gobe ma ƙara sa mata. Daga cikin abin da muka yi magana akan yau za mu yi magana a kai shine magana akan abin da ya shafi cututtukan da ba su alaƙa da cuta na aljani. Ɗazu mun fara bayani, lokaci ya shige mana, akan abin da ya shafi matsala na cutar ido. Mun kawo maganganun malamai guda uku, amma maganan da muka tsaya a kai shine mun yi magana akan mutumin da ke fama da ciwon ido wanda zai iya magance cutar idon da ismudi. Ismudi muka ce ma'ul ismudi shi ake amfani da shi. Na biyu sai muka ce akwai mutum wanda ya kasance yana fama da matsala na cutar ido, amma abin da ya kawo masa matsalan cutar idon nan hawan jini ne. Akwai mai fama da matsala na ciwon ido, rashin gani ko gazawan ƙarfin ido saboda cuta na diabetes. Muka ce kuma akwai magidanci wanda yake samun cuta na rashin gani ko ƙarancin gani a sanadin ƙuruciyarsa ya tara suma kuma ya rufe kan da zanna bukar tsawon lokaci. Domin shi kai in ya haɗu da tarin suma aka sa zanna bukar kuma iska baya shiga, to makanta za ta iya zuwa a kowane lokaci. Domin abu uku ne suka haɗu. Na farko ga duhun kai, ga duhun gashi, ga amosani, ga kan baya samun iska. To wannan komai zai iya samun mutum. Shi yasa aka ce duk saurayi da yake barin tarin suma a kansa, to ƙarshe ba zai rasa samun ƙaiƙayin ido ko ganin hazo-hazo ko durduru ba. Yasa aka ce duk mutumin da ke yawan aski akan lokaci, to ko da yana da matsalan ido, da ikon Allah yana samun sauƙi sama da mutumin da yake da lafiyan ido kuma yake barin tarin suma a kansa. Yasa aka ce shi mutumin da ke fama da matsala na cutar diabetes har ta rage masa ƙarfin ido, duk maganin da za a ɗora shi na ido, in ba a magance cutar diabetes ɗin ba, to ko maganin ya yi tasiri, to in diabetes ɗin na nan zai iya tafiya, don diabetes ɗin shi ya kawo ciwon ido. To sai mu ɗauki magani na cutar diabetes. In mun ɗauki magani na cutar diabetes, sai kuma mu ɗauki asalin abin da ya shafi magani, wani magani ya kamata a magance cutar idon. Shi dai magani na diabetes, malamai sun kawo abubuwa guda uku daga cikin littafin ku. A bani guda ɗaya, ke sa ma na zo da littafin. Daga cikin littattafai wanda za a raba muku insha Allahu ta'ala. Na farko, a cikin wannan littafi, shafi na 23, za ku ga an rubuta number 8. Kuna ji na? Idan mutum yana fama da cuta na diabetes, shine da larabci ake cewa amradu sukar. Wannan cuta na diabetes, Abu Marwan al-Andalusi ya ce tana iya kawo wa namiji manyan cuta guda uku. Cuta na farko shine takan iya raunana masa al'aura. Cuta ta biyu shine takan iya kawo masa matsala na raunin gani. Cuta na uku kuma takan yawan sanya masa tsananin ciwon gaba da rama. Amma matakin da ake kai wannan, Abu Marwan al-Andalus ya ce sai an samu ɗan adam mai taurin kai majinya. Shine likita na zamani ya ba shi shawara yana taurin kai. To idan na farko ana so a magance cutar na diabetes, kafin mu kai ga matsalar ido, kafin mu kai ga raunin al'auran, yanzu muna so mu fara koran diabetes tukuna, sai mu magance ciwon da ya biyo baya wanda sanadin ciwon diabetes ne. To ana koran wanda ya gayyato bako, bako dai zauna? A?
To ku saurara. Number one, zai samo garin habbatus sauda kofi guda. To amma menene habbatus sauda? Yaya kamannin habbatus sauda take? Yaya ɗanɗananta yake? Habbatus sauda ta zo da suna guda huɗu. Abu Marwan al-Andalusi ya ce yankin Larabawa ɓangare guda huɗu kowa da sunan da yake kiranta. Na farko, mutanen Sudan suna ce mata Kammun al-Aswad. Mutanen ƙasar Misra suna ce mata Shanuz. Mutanen ƙasar Saudiya suna ce mata Habbatus Sauda. Mutanen ƙasar Algeria suna ce mata Habbatul Baraka. Dukka sunanta ne, amma Shanus, Kammun al-Aswad lugha ne na Arabiya darijiya, wadda Bahaushe yake cewa gargaliya ko? Mana brokin ne na Larabci. To asalin habbar da aka amince ta fi kyau, ta fi inganci, ba kaman habba na ƙasa guda biyu. Habba ta ƙasan farko ita ce ta ƙasar Sudan, wanda ta biyo ta a baya ta ƙasar Algeria. Ya jama'a, ko man zaitun, ai ko man habba ta ƙasar Sudan da ƙasar Algeria, zafinsu da ƙarfinsu da yajinsu da bambanci. Yanzu in za ka yi amfani da man habba 'yar Saudiya, in za ka yi amfani da cokali 3, in ka sami 'yar Sudan cokali 1 ta biya buƙata. In ka samo kuma 'yar ƙasan Algeria, asliyan, asliyan wanda Tura suke ce mata miracle, Laraba suna ce mata al-mu'jiza saboda tasirinta. Wato ita wannan habba a ƙasan Algeria habba ne kashi biyu, amma ita ta fi kowanne tsada, shi yasa suke ce mata al-mu'jiza. Wato kaman asalin gyaɗa ne aiko, akwai gyaɗa na gida, akwai mai bargo ko, amma duk sunansu mene? Gyaɗa, amma akwai wanda ya fi mene daraja. To wannan wanda tafi daraja ita ce al-mu'jiza. Ita in ka ɗauke ta ka sa a baki ka tauna, yanda ka san kana cin barkono haka da ka dinga ji. Ita ce wanda in ka sha manta kafin ka haɗiye, hancinka da idanka, idanka zai cika da hawaye, hancinka zai cika da majina. Ƙarfin da take da shi. Wannan man ne a Algeria na ga yadda aka yi treating ɗin mace mai asalin matsala na cutan fibroid da kuma infection. In ka samu wannan matan da take da matsala na ashik, aka sa ta ɗauki auduga ta saka a jikinta, ta tsaya na minti 15 a tsaye, ta sha cokali ɗaya, to abin da zai biyo baya a jikinta na farko shine a lokacin za ta dinga ganin wani irin ruwa da zai dinga zuba a jikinta mai yauƙi kuma mai wari. In tana da jinnu a jikinta kuma a lokacin, in har ya sanya mata wani cuta, ba mamaki ta ga alaman jini zai zo mata. To akwai matan da ta yi amfani da shi, take cewa ta kai shekara 5 tana zama da mijinta ne, amma wallahi bata san abin da ake faɗa samun biyan buƙatar saduwa tsakaninta da mijinta ba. Ran da ta yi amfani da wannan habba, ta sa da auduga, ta sha cokali ɗaya, Allah ya kawo mata lafiya. To ba mu ce sai lalle ka same shi ba, amma dai in za ka sai habba, shawara biyu, ko ka je ka sayi na kamfanin Himani. Ina habban da muka ce a kawo mana ɗazu? A inda ya ko ba nisa a je a kawo mana. Ita wannan na kamfanin Himani babu ha'inci a ciki. Ita za ka ga an yi sil ɗinta, in kuma babu haka to ka je ka so tsaban ka niƙa da kanka. Sai a samo kofi guda. Na biyu sai a samo garin habbatin rashad. Habbatin sauda daban, habbatin rashad daban. Habbatin rashad alaman kalarsa da girman ƙwayansa ya so ya kama da habba, amma ba habba ba ne. Sai dai shi bambancinsa yana nan kamar ruwan kalar rigan ɗan agajin nan. Sannan kuma yana da ɗaci. In ka sanya a baki kuma kana tauna shi yana da yauƙi. To wannan shi ake kira habbatul rashad. Ana so shi ma a samo kofi guda. Sai na uku, ana so a samo ƙishir ruman. Me ake kira ƙishir ruman? Asalin ruman ɗin ƙishiru ɓawo ko sassaƙe shine ƙishiru, ɓawonsa, ruman icen. Ashe abin da ake so a Hausa gaya ma sassaƙen ruman. Kuma ruman ɗin nan muna da shi ba sai ƙasar Larabawa ba. Sai dai ban san nan sunan da ake kira ba. Algafata ko malam wane ne a cikin ku ya san shi? A'a, a'a, ɓaure shine attin. Ƙishir ruman. Ruman Za ka gan shi kaman gwaiba, amma ba gwaiba ba, yana da zaƙi, yana da ‘ya'ya. Babu shi a nan? Ha? Mu kuma a Bauchi muna da shi. Yawanci an fi samunsa a bakin rijiya. Fari, yana da zaƙi. Me sunansa da Nufanci to? Na? Ok. Akwai a nan garin? Kun ji abin da ya faɗa? Kwatanta musu. Masha Allah. Kun san gwandan jeji? Ha? Yanda gwandan jeji yake da zaƙi, haka shi ma ruman yake da zaƙi. Akwai shi? Ha? To kun ji, assalamu alaikum. Abin da muke buƙata dai a san shi. Amma wahala in zaka sha, to ka je shagon masu magani, sai a ce kana son ƙishir ruman, garinsa. Kalansa in aka niƙa shi ya fi kalan uniform ɗin agaji ja, yawa, kamar nan yake in aka niƙa shi, kamar kalan rigan malam. An gane? To shi ma akalla ana so a samu kofi ɗaya. An samu guda nawa? Habbatu sauda kofi ɗaya, habbatu rashad kofi ɗaya, kishir ruman kofi ɗaya. An samu guda nawa? Sannan kuma sai kurnub. Me kurnub? Ha? Me kurnub? Da kafin gaga fassararsa ne. To kanan bari shi ma ana so a samu kofi guda. An gane ko? Sannan kuma sai a nemo cokali ɗaya na garin khaltit. Khaltit wani irin gari ne wanda kalarsa kamar nan, bayi da daɗi ko kaɗan a asalin baki. In aka samu cokali ɗaya, babban cokali, sai kuma a samo mur. Kun san mur? Ha? Wani abu mai ɗaci, baƙi. An gane? To sai a samo mur, shi ma cokali guda. In aka samo mur cokali guda ɗin nan, sai a haɗa su waje ɗaya. Wannan haɗin da aka yi, aƙalla ba a ƙasar ba, da izinin Allah zai kai ka kusan sati 3 ko wata ɗaya. Abin da ake buƙata kullum, ana so ka samu nono mai kyau. Ana ji na? Waɗannan su ake so a haɗa su waje ɗaya. In an haɗa su waje ɗaya, sai a ɗebi cokali ɗaya. Sai a dinga ɗaukan cokali ɗaya da safe, a samu nono mai kyau. Idan aka samu nono mai kyau da safe kafin ya karya. Amma shawara mafi girma shine mutum ya tashi ya je asibiti a masa gwajin jini na shuga ɗin kafin ya karya, domin ka san daga ina za ka fara. An gane? Saboda haka to sai ka je, in an gwada sai a ce to yanzu an samu jininka yana 7.8, 10 point kaza, 11 point kaza. To yanzu ka san daga inda za ka fara sha. Yanzu daga nan sai ka fara ɗaukan cokali ɗaya, sai ka samu nono. Amma ba a son nono mai tsami, saboda ƙarfin maganin zai iya sa maka ulcer in aka samu nono mai tsami. In kuma baka samu nono ba, to sai ka je ka samu wata madarar ruwa ana ce mata Olympic. Wannan Olympic tana da kyau, musamman ga masu ciwon shuga. To amma ni ina ga ban ga dalilin da ina Minna ko Niger State zan ce zan rasa nono ba, duk girman jeji da Fulanin da suke garin nan. Kuma an ce akwai gonaki na masu mulkin garin nan waɗanda akwai gona ko?
Fresh.
Yawwa, fresh. Akwai shi a gonaki. An ce wasu gonakin ma har da giwaye, kun ga duk to na saniyan kawai ake so. Allah ya sa mu dace. To a taƙaice ana so a sha da safe, a sha shi da yamma. Wannan shine mataki na farko. Yanzu wannan ruman, yanzu ka samu wannan cokali ɗaya, ka samu zuma cikin kofi guda ka zuba ka kaɗa, Da izinin Allah, ko mutum ba iya tashi, in dai ulcer ne, Allah zai tada shi. Idan kuma ulcer ya kai ga har yana sa mutum yana aman jini, abinda za ka yi kawai shine ka ɗauki cokali ɗaya ka kaɗa da madara ka bashi ya sha, kuma ka haɗa da zuma ka bashi. Wannan yana da tasiri sosai. In kuma yaro ne yake fama da kashin haƙori, shi kuma wannan ruman ake samu, sai a yanka lemon zaƙi, sai a tafasa a bashi ya dinga sha kafin ya fara. Suka ce yusa'idu sughar bi sur'atil asnan, yana taimaka ma ƙananan yara wajen saurin fitan haƙori. Bayan shi kuma akwai zaitu burtuqal, shi ma man lemon zaƙi yana taimakawa. To waɗannan kammun in aka haɗa su waje ɗaya, za a dinga tafasa su ne ana shan su safe da yamma, shi ma ana samun nasara. To yanzu waɗannan mun samu bayani akan magunguna har hawa guda uku ko hawa guda huɗu akan cutar diabetes. To da aka Allah ya sa aka samu nasara, aka magance wannan matsala, diabetes ɗin ya tafi, to yanzu kuma sai a dawo akan matsalan ido. Matsalan idon, inda hali a samo ma'ul ismudi. Rashin samun ma'ul ismudi kuma, abin da ya kamata a yi shine, sai asalin Abu Marwan al-Andalusi ya ce ana amfani da zait jauzul hindi. Duk mutumin da yake shan ruwan man kwakwa a bisa sanadin lalura na cutar ido, bayan ta taimaka wajen magancewa, in jikinsa yana da shuga, to wannan tana taimakawa da izinin Allah. Suka ce kuma ko da mutum bai da diabetes, in yana yawan shan man kwakwa kuma yana jika kansa da man kwakwa, yana samun ƙarfin ido da kuma warewar jijiyar ido. Domin ita jijiyar ido idan ta samu matsala, sai ido ya samu matsala. Shi yasa ake ba da shawara, duk mutumin da yake kallon rubutu ya daina ƙifta idonsa. Wannan ƙifta idon da yake yi yana takura jijiyan idon ne, ma'ana yana sanya shi abin da bai da ikon yi. Kamar misalin mutum ne a sa shi ya ɗauki kayan da ya fi ƙarfinsa, ai kun ga zai iya zama masa illa. To idan idon ana tirsasa ƙwayan idon da jijiyar tana gwalewa, tana buɗewa don ta gani dole, to wannan buɗewan da take yin ƙarshe sai ya kawo mata rauni. In ya tashi raunin kuma zai iya taɓa idon da ganin zai iya samun matsala. To suka ce yawan shan man kwakwa ta fuskan matsalar ido yana taimakawa. To sannan kuma sai asalin zaitu basal, duk mutumin da ke shan man albasa, shi ma tana taimaka masa wajen wanke masa ido. To idan idon kuma ya kasance bayan yana da rashin gani kuma yana yawan hawaye, to abin da ake so mutum ya shine samo karas. Idan ya samo karas, sai a matsa ruwan karas ɗin, sai a zuba man habbatu sauda cokali ɗaya, sai ya sha da safe kafin ya karya, da daddare kafin ya kwanta, sai kuma ya samu man habbatu sauda sai ya kewaya a gefen idon. Suka ce to yana da tasiri. Shi asalin wannan karas, ruwan karas da man habban da aka sha yana taimaka ma dakatar da fitar ruwan. Shi kuma wannan man habban da aka sa yana taimaka ma ƙwayan idon wajen samun gani da samun sukuni. To sai mu gangara akan abin da ya shafi matsala na ciwon hanta. Ciwon hanta ta yi yawa a tsakaninmu saboda dalili guda biyu. Dalili na farko shine yawan shan maganin da bai da ka'ida. Dalili na farko, duk mutumin da zai je ya sha magani, ya sha wannan, ya sha wannan, to hantar za ta iya samun matsala. Shi yasa in ka ɗauki masu cutar hanta 10, to in sha Allahu ta'ala guda bakwai daga ciki sai ka samu a baya sun yi cutan olsa, wajen shaye-shayen neman maganin da za a dace da olsa suka fada hantar ta samu matsala. Babu wanda yake yi ma kansa ganganci a duniya kamar ɗan Najeriya. Yanzu dai zo majalisa yana hira, sai ce ni fa ina fama da ciwon ulcer ne. Sai wani ya ce ai wannan ma ya sha kaza ya warke, shikenan kawai shi ma sai ya je ya sha. Ko kuma haka kawai yana shan magani, in bai masa ba sai ya ji wani ya sha ya warke, shi ma sai ya je ya sha. To malamai suka ce jinin ɗan adam kowa da irin nasa. Ai yanzu kamar mata ne. Imamu Maliku dalilin da yasa yayi fice akan matsalar jini, malamai suka ce matarsa ta wuce ɗaya. Aka ce sauran malaman masaban ba su tattauna matsalar da suka faɗaɗa ba saboda ba su kai shi yawan mata ba. Adadin yawan matan da yake da shi shine zai iya gane adadin jinin wance, adadin jinin wance.
To ashe kaga nan kana so ka zama cikakken dan Malikiya, kar ka zauna da mata ɗaya. Allah ya sa mu dace. Haka ne, malam? Allah ya sa mu dace. To saboda haka takaice, idan mutum yana fama da ciwo na hanta, sai a duba shafi na 24, za ku ga an rubuta hepatitis 1, hepatitis 2, hepatitis 3. Wannan hepatitis 1, hepatitis 2, hepatitis 3, ba wai an kasa ciwon ne 1 and 2 and 3 ba, a'a, salon hanyar shan maganin ne hawa uku. Idan wannan bai dace da kai ba, to wannan. In wannan bai dace da kai ba, to wannan. Na farko, za a samu ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa yana da tasiri akan maganin ciwon hanta. In kana so ka samu gamsuwa, shine ka ɗauka yanzu ka rubuta akan Google, ka sa "coconut water cure for hepatitis". Idan ka rubuta akan Google, za ka ga yadda suka kawo maka adadin mutanen da suka sha ruwan kwakwa Allah ya warkar da su. Za su kawo maka kuma adadin yadda ake so ka sha. To sai dai mai ciwon hanta ana buƙatar in zai sha ruwan kwakwa ya samu lokacin da aka fasa ta, dan in ta kwana ta yi expire. Idan ya fasa a lokacin da zai sha, ana so ya samu madara mai kyau kamar gwangwani guda ya hada, ya sha da safe kafin ya karya. Bayan ta magance cutar hepatitis, in yana da wani burbushin sauran cutar ulcer, shi ma ana fatan zai samu nasara. To sai dai ulcer in ta yi chronic kuma, in za ta wanke cikin zai dinga gudawa. Wannan gudawan ba zai zama da matsala ba, ɗabi'a wani koda ya sha madara ma yakan samu ruɗewa ciki. Sai hanya ta biyu, za a iya samun man kwakwa shi kadai mutum ya dinga sha sau uku a wuni. Ita ma man kwakwa tana da tasiri akan cutar hanta. Sannan babu laifi da a iya samun man habbatus sauda, a haɗa shi da man hulba, a haɗa shi da man kwakwa, a haɗa shi da zuma, a dinga shansa sau uku a wuni. In kuma haka bai a samu ba, sai ka je ka samu kankana, sai ka ɓara ɓawon. In ka ɓara ɓawon, sai ka shanya ɓawon. In ya bushe, sai ka niƙa, sai ka ɗauko cokali ɗaya ko cokali 3, sai ka samu gwangwanin madara na Peak Milk ko Luna, sai ka ɗauko cokali ɗaya na garin, sai ka samu zuma gwangwani ɗaya na madara, sai ka haɗa zuman, ka haɗa garin, sai ka haɗa zuman da kuma madaran, sai ka gauraya, sai ka ɗauko wannan garin da ka samo cokali ukun, sai ka juye a ciki, sai ka kawo ruwan zafi tafasasshe kaman kimanin kofi, kaman gwangwani ɗaya, sai ka zuba. In ka zuba, sai ka gauraya su. In kana da firji ka sa, kwana 3 yake lalacewa. In baka da firji kuma, ana buƙatan ka shanye shi a wannan wuni. Mataki na farko, ko da hantar ta kai ga mutum idansa ya fara canzawa, suka ce in zai sha cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da yamma, da izinin Allah ana samun nasara. A gurguje sai mu tsallake hanta, sai mu gangara akan abin da ya shafi cuta na ƙoda. Ita ma dai cutar ƙoda, bincike mafi rinjayen da malamai suka yi a kai, suka ce ana iya warkar da ɗan adam ta hanya guda biyu. Hanya ta farko, shan ruwan kwakwa yana da tasiri wajen fitar da tsakuwar ƙoda. Abin da zai tabbatar maka da haka shine, da malaman addini suka yi rubutu, Turawan duniya sai suka auna, da suka auna suka jarraba suka ga fa'ida, sai suka yada wa duniya kan intanet, sai suka sa "coconut water cure for kidney stone". Wato mana wai ruwan kwakwa tana fitar da tsakuwar koda. Suka ce idan mutum yana shan zallan ruwan kwakwa, na farko tana boosting na immunity na jikin ɗan adam, mana garkuwan jikin ɗan adam. In yana shan ruwan kwakwa tana da tasiri sosai da sosai. Sannan kuma na biyu, mutumin da yake shan ruwan kwakwa, ko da yana da tumbi da teɓa, ya huta, ba sai ya jijjiga jiki ba. Wannan ruwan kwakwa tana narkar da kitse, tana narkar da teɓan da take jikin ɗan adam. Idan aka samu mace wanda take fama da matsala na rashin narkewan abinci ko namiji, in yana yawan shan ruwan kwakwa yana taimakawa. Mutumin da ke fama da ciwon zuciya, in yana yawan shan ruwan kwakwa safe da yamma, yana samun waraka. Mutumin da ke fama da ciwo na candida, wata cuta ce da take haifuwa a cikin bakin ɗan adam, sai kaga bakin na fashewa, Za ka ga asalin kan harcensa ya yi kaman bayan kada, har ya yi wani fari, har yana cire wani gari-gari. To yawan amfani da ruwan kwakwa yana taimakawa. Sannan daga cikin fa'idar ruwan kwakwa, mun yi bayani tana maganin ciwon ƙoda, mun yi bayani tana maganin ciwon hanta, mun yi bayani kuma tana maganin cutan diabetes. Idan mutum yana fama da matsala na cutan ƙashi, cutan ƙashi shine wani lokaci zaka ga ɗan adam idan ya samu shekaru ko ya samu ƙiba, idan nauyin jikinsa ya fi ƙarfin ƙasansa, zaka ga asalin joint ɗin, mana yanzu wannan liquid sinadarin da yake yawo a tsakani, nauyin ya masa yawa, ƙarfinsa da kaurinsa ya ragu, sai ya zama tsakanin ƙashi da ƙashi ne kawai yake yi. To wannan ciwon da ake samu, ko ya dawo daga kasuwa ya fada a gado, sai an masa danna, sai an tattaka shi, suka ce inda safe ya tashi kan ya karya ya sha ruwan kwakwa, da dare in ya dawo ya yi sallan asuba, bayan ya ci abinci kafin ya yi wanka ya sha ruwan kwakwa ya yi wanka. Kai suka ce mutumin da ke yawan shan ruwan kwakwa tana taimakawa wajen magance manyan cuta guda biyu, duk da za mu yi dogon bayani a kai. Suka ce tana da tasiri wajen magance cutan kansa da kuma cutar HIV. Allah ya sa mu dace. To sai mu gangaro magana ta ƙarshe, naga lokaci yayi. Magana ta ƙarshe shine menene mahangan malaman musulunci akan abin da ya shafi cuta na HIV. Amma ku yi haƙuri kafin nan, akwai ciwon da ya yawaita wa magidanta, musamman dattijai da iyayenmu, shine ciwon na arthritis. Me kenan da Hausa? Sanyin ƙashi. To yana daga cikin abin da likitocin addini suka ba da fatawa a kai har duniya ta aminta, duk mutumin da ke yawan amfani da man kwakwa, in man kwakwa, man kwakwa, ga asalin ƙashin ai, ga asalin kuma na hannu yadda yake na hannu, ga asalin kuma yadda ƙashin yake yi. Nan kaga ƙashin, kaga nan, kaga nan. Yanzu nan ƙashin da dama damansa kenan ana fama da ciwo, nan kuma asalin ya kasance ya fara raguwa, nan kuma yanzu ƙashi da ƙashi ne yake goguwa, ga jini a tsakani. Idan mutum kawai yana so ya amfani da shi, ya je ya googling, ya sa www ko kuma ya sa coconut oil cure for arthritis, amma dai samu akan Best Natural Pain and Remedy ne, coconut oil cure for arthritis, coconut oil for arthritis, coconut oil for arthritis, haka dai rubuta. To mutumin da ke fama da wannan matsala na ciwon gwiwa da ciwon kashi, ana so ya yi amfani da, ku saurara ku ji, suka ce ma an yi bincike an gano ita kanta man kwakwan da ake sha tana da tasiri wajen sauƙaƙa zafi da zogi da raɗaɗi na shi kansa wannan gwiwa da ƙafa. Kuma duk mutumin da ke fama da wannan yana yawan samun ciwon jijiya, yana yawan samun ciwon baya, tana rage zafin jiki. Amma yadda ake amfani da shi, na farko ana so mutum kullum da safe ya samu cokali ɗaya, cokalin ti na man kwakwa ya sha. In ya zo ya yi wanka kuma sai ya ɗauki man kwakwan ya dinga shafawa a asalin gwiwa. Haka da rana zai sha ya shafa, haka da dare zai sha ya shafa. To wannan kenan. To sai abin da ya shafi cuta ta HIV. Cutar HIV cuta ce wanda Turawa sun yi kasuwanci da ita kuma sun ci kasuwa sun watsi. Tunda yanzu an wuce maganar HIV, yanzu kuma wata ciwon suka kirkiro suke so su nemi kuɗi da ita. Jama'a, albishirinku, ku ce alhamdulillahi. Allah ya gama mana arziki da ni'ima tun da ya ba mu Annabi Muhammad. Manzo Allah rahama ne gare mu, kuma duk wanda ya samu kansa cikin al'umma Annabi ya gode ma Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar mata da wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Manzon Allah sai ya amfani da kalma na sigatul amr, ku nemi magani ya ku bayan Allah. Nan malamai suka ce umarnin da manzon Allah ya bayar, wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu, to duk wanda ya bi umarnin manzon Allah, Allah ya masa alƙawari zai shirya. Fa in tuti'uhu, duk wanda ya bi manzon Allah zai shirya. Saboda haka nan malamai sai suka ce duk mutumin da ya tashi neman magani a asibiti ne, gargajiya ne, addini ne, in dai babu shirka babu bid'a ya halatta. Idan yanzu mun ce ba za a sha kowane magani ba sai habba da zaitun, to sai mu kawo dalili kai tsaye. Manzon Allah ya yi jinya. Ummina Aisha ta ce Larabawa daga cikin mutanen garin Madina sukan taso su zo waɗanda suka san ice, su ce me zai hana ba za ki haɗa kaza da kaza wa manzon Allah ba? Sai su gaya masa, shi ko manzon Allah sai ya ce a kira ummina Aisha, sun ce min ki haɗa kaza da kaza. Ashe nan manzon Allah ya fi kowa ilimi, wahayi ake masa, ashe ya buɗe ƙofa ce ta tajruba. Ashe nan ya buɗe ƙofa ce ta cewa duk wani magani ya halatta al'umma su yi amfani da shi in babu shirka babu bid'a. To yanzu tambayan da zan muku shine ku ban amsa. Ya halatta musulmi ya sha magani a wajen wanda ba musulmi ba? Mutum ɗaya kamata ya bani amsa. Dalili, wani irin magani? Ya halatta ko bai halatta ba? Ha? Ya halatta ko bai halatta ba? Duk wanda ya amsa na masa alkawari zan masa addu'a ƙarshen shekarar nan Allah ya sa ya je Maiduguri ya aure shuwa. A ko bai ba? A? Ya halatta ko bai halatta ba? Me dalili? Kullu amrin la yumkin illa bi nassin aw tawqifan ma la nassu alayhi fa huwa bid'a illa an sahabin nabi taqarrara zalika al-amal duna naqir. Duk abu sai ka kawo aya ko hadisi in na halacci ne. Babu? Malamai sun tattauna matsala, matsala ce wadih. Idan maganin wani ilimi ne da musulmi ma zai iya zuwa ya koyi wannan ilimin aka samu daga hannun arne, ya halatta musulmi ya sha in dai ba sharaɗin zai je wajen ibadarsa ko zai kautar da shi daga musulunci ba ne. In kuma muka toshe to ba za mu je asibiti mu sha magani ba, tunda karatun medicine ni da shi za mu iya. An fahimci matsala? An fahimci matsala? Yanzu musulmai da suke kasan Ethiopia ko kuma sorry, musulman da suke kasan Kogi State. A kasan Kogi State akwai lunguna wajen Kaba, Kaba ne ko Kaba? Za ka je ka samu Bayarbe ba musulmi ba ne amma ya san ice. Haka ne? Masu zuwa Lagos, wannan abin da kuke sha na kan masu tallan nan na basir, ai wasu ba musulmai ba ne. Kawai haramcin shi ne a baka gwaggwara ka sha. To saboda tahaziri irin na masabar Malikiya sai aka ce to in suna sayarwa to masu kama da su ma ka nisance su. To saboda haka bayan Allah, cuta ta HIV, Allah cikin nasararsa Allah ya hutar da musulmai kuma Allah ya warkar da mu. Abin da ke faruwa shine Elizabeth Renter a 2014 ta yi bincike a cikin littattafai na musulunci. Abin da ta ce ta yi bincike ko shine an ce ta ɗauki magani na addini guda uku. Ta ɗauki addinin Kirista, ta ɗauki addinin Musulunci, kuma ta ɗauko asalin addini na asalin Buda. Da ta yi bincike akan addinan nan sai ta ɗauko aloe vera, a sorry, na China, yankin China. Ta ɗauko aloe vera, ta ɗauko asalin ginseng, ta ɗauko kuma black seed. Da ta yi bincike sai ta samu duk cikin magunguna ba maganin da ke da tasiri wadda sama da shekara 1000 fir'aunan wancan lokacin ma a ƙasar Misira ya yi amfani kamar black seed.
Da suka ga binciken da malaman addini suka yi irin su Ibn Bayda, shine yake cewa duk mutumin da ke ɗaukan tsaban habba yana haɗa shi da siga yana ci a cikinsa, duk cutar da ke cikinsa na aljani ko ba aljani ba, da izinin Allah, Allah na warkar da shi. Sai ishara da hadisin Anas ibn Malik, ya ce manzo Allah yakan ɗebi habba ya sa a bakinsa, in ya ji jikinsa ba daɗi ya sha da ruwa, sai Allah ya warkar da Annabi Muhammad. To shi yake cewa taunawa da siga tana maganin cutar basir, taunawa da siga tana maganin ƙanƙancewan al'auran namijin da basir ya haifar, taunawa da siga ana sha tana wanke cikin ɗan adam, tana fitar da dattin da yake tsayawa a marasa. In kuma kana so, sai daga gobe ka fara jarrabawa, in kai sati sai ka tsaya, sai ka samu ɗaya daga cikin malaman da kuke tare da su, sai a faɗa musu, su kuma sai su gaya mu.